Mutum ne ya taho da shanu da raƙuma, sai ya rataya musu takalma da ganyaye da ƙwallon dabino da ƙwallayen magarya. 'Yan fashi suka ci a rabu da shi, kayan Allah ya ɗauko. To ashe kuwa ya kamata duk mutumin da ya riƙe carbi ko ya rataye carbi a wuya a rabu da shi. Duk da dai ba'arin Tijjanawa suna kafa hujja da maganan Imamun Nazifi, Allah ya ƙara mar yadda, cikin Yaƙutatul Farida, cewa Shehu Jihar radiyallahu anhu ya ga wani ya sa carbi a wuya, ya shaƙe shi da carbin, ya ce ya daina sawa, kuma an hana mu sa carbi a wuya saboda gudun shuhura da da'awa. Abin da ya sa wannan hukuncin ya faru a wancan zamanin, duk mutumin da aka gani da carbi to girmama shi ake yi, babu kokonto, babu tantama, babu shakka cewa shi na Allah ne. Yanzu kuwa in aka ga mutum da carbi, wulaƙanta shi ake, rena shi ake. Ba wai waɗanda ba sa yin ɗariƙa ba, hatta su kansu 'yan ɗariƙan in suka ga mutum da carbi yi masa gani gani suke, musamman irin 'yan ɗariƙan da'awa ɗin nan waɗanda ɗariƙar su ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma. Su ɗariƙar su ta zamani ce kawai, ba maganan ai lazimi ko ai wazifa ko ai zikirin juma. Irin waɗannan in suka ga mutum ya ci ya riƙe carbi, sai su riƙa ganin shi wani iri, wani iri, wani iri. To zamanin da ya zama haka, to in ka rataye carbi a wuya ba komai ba. Zamanin da matasa suke sa sarƙa wadda mata suke sawa a wuya, to idan ka ga mutum ya sa carbi a wuya a wannan zamani, wato yana nufi cewa ni wato 'yan mata da 'yan duniya da sha'anin zamani ba ni ba shi. Ba yadda za a yi mutum zai je wurin budurwarsa ya rataye carbi a wuya, ba yadda za a mutum zai je wurin masha'a ya rataye carbi a wuya. Saboda haka ko dan wannan sai a ƙyale shi, saboda zamanin ne ya canza. Zamanin da carbi ke da daraja aka hana a sa shi a wuya, amma zamanin da carbi ya zama kaskantacce babu laifin an rataya shi a wuya. Sannan kuma idan mutum ya riƙe carbi ana yin fushi, ana jin haushi, me yasa yake riƙe carbi, kaza kaza kaza, ya zama dan da'awa, ya zama dan hakika ko? To shikenan, to ya za a yi da waya kuma? Ni dai ina zato, ina kokwanto, kuma na tabbatar cewa riƙe carbi ya fi riƙe waya. Saboda a yau da wuya kaga saurayi da waya baka ga danne danne yake ba, da wuya kaga budurwa da waya baka ga danne danne take ba. Ka san me take dannawa, ka san me yake dannawa, ka san me take leƙawa, ka san me yake leƙawa a cikin waya din. Amma carbi ko babu komai istighfari yake, ko babu komai salati ga annabi yake, ko babu komai la ilaha illallah yake. Wai menene hikimar a ce a sa carbi a aljihu a irin wannan zamanin?